Sai dai kuma mu ci gaba da addu'a, ita gwamnatin tarayya da sauran manyan arewa, har da shi gwamna a nan, to su san cewa wannan abu da yake faruwa da abin da ake mana, ana yi a arewa ne domin ma'adanai. Shikenan. Wallahi Malam Muhammadu, akwai ƙananan hukumomi biyu a jihar Zamfara. Wani masanin ma'adanai ke gaya mun, da Maru da Bungudu su kaɗai ma'adanan su ya isa ya riƙe arewa gaba ɗaya. Haka in ka tsallaka Nijar, in ka je, ma'adanai ne ga sunan. Wurin gefen Bakura ma'adanai ne ga sunan. To amma mun tsaya abin da ya kamata mu tsaya mu yi. Yanzu Nijar, kana wuce Tangaza ta ɓangaren Najeriya ka shiga Nijar, tun daga nan ka tafi za ka je ma'adanai ne. Ka je tun daga Tangaza, ka je su Birnin Konni, ka je har su Tawa, ma'adanai ne a kwance a ƙasa, Malam Muhammadu. Shi yasa aka hana mu zaman lafiya saboda waɗannan ma'adanai. Ya kamata manyanmu su kuɓutar da rayukan mutane, su tsaya akan taimakon mutane, kuma su tsaya akan cewa duk wanda za a goyi baya a zaɓen gaba, to ba matsalar da ta dame mu banda matsalar tsaro. Ita ce abu na farko. Sannan mu dawo kan talauci da sauran abubuwa. Wallahi Nijar ba ƙaramin arziki take da shi, Malam Muhammadu. Eh, ba ƙaramin arziki ba. Arziki Nijar take da shi mai yawan gaske. Jihar Zamfara yanzu ana kallon ta jiha matalauciya a Najeriya, amma Allah ita ma ba ƙaramin arziki ba ne. Uranium da ke Nijar zai iya ɗaukan duniya ya ba wuta duniya, ya ba duniya wuta shekara kusan 100 wani abu. Duk duniya. Akwai wani abu da na ga ɗazu ya faru a jihar Zamfara, a wani gari a Talatan Mafara. Ana kiran gurin da suna Tashar Kuturu da wasu ƙauyuka. Wallahi 'yan bindiga sun je shekaran jiya waccan da shekaran jiya da jiya ma an ce sun je sun kashe mutane, sun saci mutane. Kuma abin takaici, wai ana kallo al'umma ta yi shiru. Al'umma ta yi shiru kamar ba wani abu da ke faruwa. Wanda wallahi in dai har za a yi ta ma ɗan uwanka abu irin wannan, kana gani kana shiru, to kakkai tsammanin za ka kuɓuta. Bayan Allah nan a kashe su, a ƙona dukiyoyinsu, a sace dukiyoyinsu, a kama su a ɗaure, sai an sai da abin da ya ragu a zo an so su. Kuma an maida abin siyasa. An maida abin siyasa. Wai na ji wani yana magana yana cewa wai shi gwamnan Kaduna da aka sace waɗannan mutane na ƙauren, mai sunan gurin nan, na Kwarin Wali ne ko? Da Kurmin Wali yawa. To yana magana akan ai gwamna bai ɗauki matakin da ya kamata ba, kaza kaza. Mutane sukan ban mamaki, sukan yi saurin manta abu tun lokaci bai nisa ba. A nan muna nan gidan aka sace 'yan mata ɗalibai a Greenfield University, har da 'ya'yan makoci na rector ko na aviation, 'ya'yan shi guda biyu. Aka sace 'yan mata da yawa da maza da yawa, aka biya kuɗi, sai da aka biya miliyan 5 5, daga baya suka ce sai an ƙara miliyan 45 5. Aka biya kuɗin nan lokacin gwamnatin da ta gabata, ba lokacin wannan gwamnan aka yi ba ko? Bayan wannan aka zo aka yi na School of Forestry, an sace ɗalibai da yawa, shi ma sai da gwamnati ta biya kuɗi aka sako su. Ba ma haka ba, shi gwamnan da ya gabata da bakin shi ya fito yana faɗa, yake cewa, "If I have to pay bandit not to kill my people, I will pay them." In dai zan biya kuɗi ga 'yan ta'adda kar su kashe mun mutane ne, to zan biya su kar su kashe mun mutane. Haka ba aka yi wa ma kuma yanzu wai shi gwamna yanzu kawai ko mutane suna so su mai da abin siyasa ya zama kaman sakacin shi ne ko wani abu. Me zai iya? Ba shi da 'yan sanda, ba shi da sojoji. Abin da zai iya, ya sai musu motoci, ya sai musu, ya ba su allowance, ya ba su, ya sai musu makamai ta hanyar gwamnati, ya sai musu. Waɗanda suka samu matsaloli a ɗauki nauyin lafiyansu an yi musu. Kaga yanzu wannan abu ya nuna ƙiri-ƙiri kawai ana so a mai da abin siyasa ne. A mai da abin siyasa. Kuma shi abin da ya faɗa cewa shi ya yadda, shi gwamnan Kaduna, duk wanda aka kama ya yadda sojoji da sauran jami'an tsaro su nemi abin da suke nema ya ba su, a an so mutanen da ƙarfi da yaji, amma shi bai yadda a yi sulhu da 'yan ta'adda a ba su kuɗi ba don su sako wani. Kuma wani abin da ya kamata kenan. Amma mutane da yawa muna saurin manta abin da ya faru, musamman idan siyasa ta zo. Duk yanda ka kai da ƙin shi gwamna akan abin da ya shafi sauraron mutane, wallahi dole ka bashi credit cewa yana sauraron mutane. In an gaya mishi abu da ya kamata, yana tsayawa ya evaluating ɗin abin, ya yi abin da zai iya akai. Kuma abin da ya kamata kenan. Mu ajiye magana siyasa a gefe.
Mu yi mu fuskanci abin da yake gabanmu. Yanzu muka duba Makarfi da ya gwamna 98, mutane da yawa sun manta wasu abubuwa da yawa daga 99 da ya hau zuwa 2007. Sai ga an ɗauko wani ɗan abu ɗan ƙanƙani da wani yayi, ana kwatanta shi da abin da yayi wanda ya fi wannan. Kwanan nan akwai mutane da gwamna ya bayar, Malam Lami, kai da ai kuna ci ko wanda kuwa wanda Baba Hamisu an so muku a Kaduna. Na ji wata hira da ake da Malam Ibrahim Makari, wani jami'in gwamnati, akwai Fadama project da aka yi. Wannan Fadama project din ya anshi kuɗin wani, ya ce zai ba shi riba, ya ɗauko hayan kayan da za a raba wa manoman na ƙarya, ya ɗauko manoman na ƙarya. Aka zo Turawan suka gani, suka yarda, suka ba da kuɗin. Ya ansha kuɗin, ya sassallami mutanen, ya ba su kamar 50,000 50,000 ko 5,000 5,000 ko wani abu, na manta ko nawa ya ba su. Shi yasa kuɗin aljihu ya tafi abin shi. Amma gwamna da ya tashi, wanda ya ce za a raba ma abubuwan da aka ce an raba, ba a raba ba, ba ba mutane ba. Aƙalla yanzu dai ko ba kowa, Malam Amadu, ko kun isa hujjan cewa ko da menene kun samu a group group an yi wannan. To kuma duk waɗanda suka yi waɗannan, ni wanda na sani, an ba su wannan. To abin da ake nema kenan, ya zama ka saurari mutane, ka taimaki mutane. Mun yi magana akan kuɗin makaranta ya rage, mun yi magana akan kaza ya to ai adalcin da zaka mushi, wallahi ba abin da za shi a matsayin shi na gwamna zai iya yi akan harkar tsaro da ya wuce abin da yake yi.